To masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa tsanantar ƙarancin man fetur a Najeriya ya jefa jama'a cikin halin kakanikayi a sassan ƙasar. Gwamnatin Sudan da ke zargin haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da tallafawa dakarun RSF ta nemi zaman gaggawa da Majalisar Ɗinkin Duniya. Amurka ta buƙaci Hamas da ta amsa tayin Isra'ila domin kawo ƙarshen lugudan wutar da take yi a zirin Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kwanaki 3 bayan janyewar dakarun sojin Najeriya daga yankin Alawa da ke ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja, 'yan bindiga da suka addabi yankin waɗanda ake zaton suna da alaƙa da Boko Haram sun kai har-hare ƙauyuka da dama a jiya Lahadi tare da kwashe dukiyoyin al'umma da suka hada da dabbobi da kayan abinci. Ga rahoton Ismail Karatu Abdullahi.
Ƙauyukan dai sun kasance babu kowa a lokacin da 'yan ta'addan suka farmake su sakamakon janyewan dakarun sojojin da ke ba su kariya daga yankin. Jibrin Alawa ya bayyana mana yadda 'yan ta'addan suka ci karensu babu babbaka.
Kaman jiya mun samu labari da cewa motocin da suka kwaso kusan guda 20 suka zo da shi. Suka yi ta cika hanyar daji har suka samo hanya suka iso Alawa, suka fasa gidajen mutane, abincin da suka bari da kayansu duka gaba ɗaya su 'yan Boko Haram ɗin suka dinga lodin shi a cikin motoci ana tafiya masu da shi zuwa nan camp ɗinsu a daji.
Garin Erena nan ne ya zama mafaka ga da dama daga cikin 'yan gudun hijira daga waɗannan yankuna. Wannan ɗan gudun hijira ya shaida min halin da suke ciki.
To lallai kan ba daɗi. Kwanaki sun kona mana gidaje suka mun watsi, suka kadawa, suka kashe mutane ba iyaka. Ba sa yanzu ba kowa madakan ma dai an watse ana nan ne kawai. Yanzu muna nan tattare a garin Erena.
Malam Abdulkadir wani ɗan sa kai ne daga Erena ya bayyana cewa hare-haren 'yan bindigan ya ƙara yin kamari tun bayan ficewar sojoji daga Alawa.
Ba wai garin Alawa kaɗai ba ne, akwai garuruwa da yawa. Idan ka kama hanya inda zaka doshi hanyar Fallogar, garuruwa ne a wurin. Yanzu duk gabaki dai da na gaya maka babu kowa, duka ga sunan sun bar wurin, babu wani magana.
Shugaban ƙaramar hukumar Shiroro Akilu Isiya Kukuta, wanda ya tabbatar manema labarai abubuwan da ke faruwa a waɗannan ƙauyuka, na yi ƙoƙarin tuntuɓarsa domin neman ƙarin bayani amma hakan ya ci tura. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
To har yanzu dai muna gabatun na tsaro, inda mayaƙan Boko Haram shida suka mika kansu ga dakarun haɗin gwiwa na JTF a yankin tafkin Chadi. Sanarwar da babban jami'in yada labarai na sojin Najeriya Laftanar Kanal wato Abdullahi Abubakar ya fitar ya ce 'yan ta'addar sun ajiye makamai ne bayan farmakin da dakarun Operation Lake Sanity 2 suka kaddamar a yankin tafkin Chadi da ya raba Kamaru da kuma Najeriya. To nan kuma masu ƙananan jiragen ruwa da ke jigilar fasinjoji a tsakanin jihohin Neja da Kebbi a arewacin Najeriya sun koka kan yadda dabbobin ruwa, musamman dorinar ruwan, ke sanadin salwantar rayukan mutane saboda kifar da jiragen da suke yi. Lamarin da suka ce shine dalilin nutsewar jiragen ruwa a wasu lokutan. Sarkin ruwan Niger wato Neja Alhaji Sama'ila ya ce yanzu haka suna cikin halin gaba kura baya sayaki domin ba su da ikon ɗaukar matakin kashe dabbobin ruwan da ke kai musu hari duk da yadda lamarin yake ƙara kamari.
Muna kai korafinmu ga gwamnoninmu na Neja da Kebbi. Don Allah don Annabi muna kai kuka gare su saboda dorina ga bisashen na cikin ruwa, dorina ta kai mana intaha, ta hana mana shaƙet bakin Toro zakkuwa Kasabo. Yanzu ma sun noce wani mutum da jirgi ne har sun sare shi da zaga. Abin har an kai shi asibiti. To banda wannan, yanzu abin da ya ba mu hirgita, shekaran jiya Asabar nan bakin mashaya Komala ta so maka kama ganga a kama ganga ta wani jirgi ya baka ce da mutum huɗu, duka Allah ya amshi rayuwarsu. Don haka don Allah don Annabi gwamna na Kebbi, don Allah ya taimaka mana, mutanen nan sun kare mutanen Toro ne. Kebbi City, mutunan Neja mutum guda. Musarka muna cikin matsala saboda dorinan nan dai ba a kashe ta. Inda ana kashewa to mun san hanyar da zamu bi da ita, to ba a kashewa, duk wanda ya kashe zai samu matsala. Don Allah gwamna ya taimaka mana.
Alhaji Sama'ila sarkin ruwan jihar Neja kenan da ke tarayyar Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, wato duk da ikirarin da kamfanin man fetur na ƙasar NNPC ya yi na cewa an magance matsalolin da ke haifar da ƙarancin mai, har yanzu 'yan ƙasar na fafutukar neman man saboda yawancin gidajen mai sun kasance a kulle. Rahotanni sun ce lamarin na iya ƙara ta'azzara a Legas da sauran sassan kudu maso yamma kamar Ogun, Oyo, Osun da dai sauransu, saboda akwai umarnin da ke cewa NNPC ya bayar, wato ya bayar na dole da ke cewa manyan motocin dakon mai su fara wadata Abuja, babban birnin ƙasar, da man fetur.
Gwamnatin sojin Burkina Faso ta ci gaba da dakatar da tarin kafofin yada labarai na ciki da wajen nahiyar Afirka, galibin waɗanda suka wallafa labari kan rahoton ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Human Rights Watch da ya bankaɗo yadda sojojin ƙasar suka yi wa tarin fararen hula kisan gilla. Ga Azima Bashir Aminu.
Tarin kafofin yada labarai na yammacin Turai, ciki har da BBC Afirka da tawagar tashoshin TV5 Monde da kuma Voice of America, suke sahun farko da suka fuskanci wannan dakatarwa daga mahukuntan na Burkina Faso, waɗanda gwamnatin soja ta zarga baya da gwamnatin sojin ƙasar ta zarge su da wallafa labaran ƙage kan rahoton da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta fitar da ke zargin sojin ƙasar da kashe fararen hula aƙalla 223. Sashen yada labaran na gwamnatin sojin ta Burkina Faso ya ce gungun tashoshin yada labarai mallakin Faransa na TV5 Monde za su dakatar da ayyukansu na tsawon makonni 2 a sassan ƙasar, yadda za a kulle shafin wallafa labaran su sai abin da hali ya yi. Sauran kafofin yada labaran da wannan dakatarwa ta shafa sun ƙunshi sashen labarai mallakin Jamus na Deutsche Welle, sai jaridar Le Monde ta Faransa, baya ga OS France, sai kuma Guardian ta Birtaniya, sannan kamfanin dillancin labarai na Afirka APA da kuma Ecofin.
To har yanzu dai muna gabatan na aikin jarida, wato ƙungiyar Transparency International a jamhuriyar Nijar ta yi Allah wadai da cafkewa tare da wasu 'yan jarida biyu, wato Usman Tudu da Sumana Idrisa Maiga, tare da nuna matuƙar damuwa kan karan tsayen da ake yi wa 'yancin 'yan jarida a ƙasar. 'Yan sanda sun cafke Sumana Idrisa, shugaban gidan jarida ta L'Enquêteur, ranar 25 ga Afrilu bisa zargin haɗa baki da kamfaninsa wajen wallafa labarin da ke sukar gwamnati, yayin da Usman Mammane ko aka cafke shi bayan ya wallafa wani labari da ke neman ya kamata a bawa dimokuraɗiyya kariya. Ana ci gaba da kada ƙuri'u a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar Togo bayan sake fasalin tsarin mulkin ƙasar wanda ya haifar da cece kuce. Ga Abdulkadir Haladu Kiyawa ɗauke da ƙarin bayani.
An fara kaɗa ƙuri'ar ne da misalin ƙarfe 7 agogon GMT, kuma zaɓen na zuwa ne bayan da 'yan majalisar dokokin Togo suka amince da yin garan bawul ga kundin tsarin mulkin ƙasar a farkon watan Afrilu, wadda ya mayar da ƙasar zuwa tsarin Prime Minister. Ƙungiyoyin fararen hula da 'yan adawa a ƙasar na zargin tsarin wani ɓangare ne na tsare-tsaren Gnassingbé wajen ci gaba da shugabancin ƙasar ba tare da ƙayyade wa'adin zangon mulki ba. Gnassingbé dai ya shafe kusan shekaru 20 a kan kujerar shugabancin ƙasar tun bayan da sojoji suka buƙaci ya gaji mahaifinsa wanda ya shafe kusan shekaru 40 yana mulkin ƙasar. Ana sa ran a zaɓen na yau Litinin za a zaɓi 'yan majalisa 113 cikin 'yan takara sama da 2,000. Sannan a karan farko za a gudanar da zaɓen shugabannin shiya-shiya 179 daga gundumomi biyar na ƙasar. A gobe Talata ne dai ake sa ran fara ƙirga ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen na yau.
To bari mu sake komawa Najeriya, inda lauyoyi da dama suka hallara a yanzu haka a babbar kotun jihar Kano da ke arewacin ƙasar, yayin da aka fara sauraron karar zargin cin hanci da rashawa da ake wa tsohon gwamnan jihar kuma shugaban jam'iyya mai mulki ta APC Abdullahi Umar Ganduje bisa zargin rashawa. Akalla mutane 42 ne suka mutu sanadiyar fashewar wani babban dam a ƙasar Kenya bayan da aka fuskanci mamakon ruwan saman da ya haifar da ambaliyar da ta yi kaca-kaca da wasu sassan ƙasar. Ga Nasir Sani.
Fashewar dam ɗin da ke kusa da yankin Mai Mahiu na ƙasar Kenya ya yi awon gaba da tarin gidaje da kuma katse hanyoyi, a yayin da sai masu aikin ceto sun yi haƙar barakuzai kafin su iya kaiwa ga waɗanda suka tsira. Rahotanni sun yi nuni da cewar akwai yiwuwar adadin waɗanda suka mutu a ambaliyar ruwa ya zarta 42, kasancewar masu aikin ceto waɗanda iftila'in ya ritsa da su na ci gaba da lalube. A halin da ake ciki dai, ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ta kwaso gawarwaki guda biyu bayan da wani jirgin ruwa ɗauke da mutane da dama ya kife a yankin kogin Tana da ke gabashin ƙasar, inda ta ƙara da cewa an ceto ƙarin wasu mutane 23. A cewar alƙalman gwamnati, ambaliyar ruwan ta mamaye tituna da unguwanni da dama, lamarin da ya sanadiyar raba mutane sama da 130,000 daga matsugunansu 24,000, yawancinsu a birnin Nairobi, babban birnin ƙasar. Wannan iftila'in ya tilasta rufe makarantu bayan da ma'aikatar ilimi ta sanar da cewa ba za ta buɗe su ba sai yadda hali ya kasance, saboda wannan matsala ta ambaliyar ruwa mai alaƙa da guguwar El Nino da ta dagula lamura a ƙasar.
Sudan ta buƙaci wani taron gaggawa na kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya kan abin da ta kira zargin da haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato da na zargin haɗaɗɗiyar daular Larabawa da tallafawa dakarun sa kai da ke yaƙi da sojojin ƙasar.
Shugabannin ƙasashen Afirka sun yi kira ga ƙasashe masu arziki da su ƙara yawan tallafin kuɗaɗen da suke baiwa asusun Bankin Duniya da ke taimakawa ƙasashe masu tasowa wajen yaƙi da matsalolin sauyin yanayi. Yayin wata ganawa tsakanin wasu shugabannin Afirka da wakilan bankin na duniya, shugaban Kenya William Ruto ya ce suna buƙatar yawan tallafin ya ƙaru zuwa aƙalla dala biliyan 120 don kawo ƙarshen ƙalubalen da suke fuskanta. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Despite the myriad forces that threaten to divide us,
Duk da cewar akwai batutuwa da dama masu barazanar raba kawunanmu, dole ne a dunkule mu fuskanci burin kare al'ummarmu da sauran halittun da muke cuɗanya da su wajen amfana da muhalli.
on the ultimate forms that share
Duk da cewar akwai batutuwa da dama masu barazanar raba kawunanmu, dole ne a dunkule mu fuskanci burin kare al'ummarmu da sauran halittun da muke cuɗanya da su wajen amfana da muhalli da ma duniyar da muke rayuwa a cikinta. Afirka ta ƙagu ta bayar da gudunmawa wajen kawo ƙarshen matsalolin da ake fuskanta. Nahiyar mu ta mallaki muhimman abubuwan da ake buƙata don tabbatar da ɗorewa da ci gaban rayuwar ɗan adam, duba da ɗimbin arziki da kuma fasahohin da nahiyar ta ƙunsa.
And innovative spirit.
Fassarar kalaman shugaban Kenya William Ruto kenan. Wakilan ƙungiyar mayaƙan Hamas sun isa birnin Alkahira na ƙasar Masar inda ake ƙoƙarin kulla yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙin Gaza. Wannan na zuwa ne yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai har-hare a sassan zirin na Gaza, ciki har da Rafa, birnin da dakarun Isra'ila ke shirin aukawa da yaƙi ta ƙasa. Kai tsaye muna tare da Nura Ado Suleiman domin ba mu ƙarin bayanin kan halin da ake ciki.
To haka ne Shamsiya, halin da ake ciki ɗazun nan sakataren harkokin wajen Birtaniya David Cameron ya ce an gabatar wa mayaƙan Hamas ɗin yarjejeniyar tayin yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 40. Kuma ana sa ran a ƙarƙashin ita wannan yarjejeniya su sako za a sakar wa su Falasɗinawa dubban fursunonin da aka kama musu.
Amma musaya kenan za a yi da waɗancan Yahudawa.
Yawwa, musaya za a yi yawwa, su ma baki ɗaya ba tare da sharaɗin wai wani adadi ba, gaba ɗaya ne za su miƙa. To a halin yanzu idan za a iya tunawa masu sauraro, Masar da Amurka da Qatar su ne suke ta ƙoƙarin shiga tsakani a tattaunawar neman kulle yarjejeniyar tsagaita wutar da ake yaƙin Gaza. To kuma zuwa wannan lokaci dai Hamas bata ce komai akan wannan tayi da aka gabatar mata ba. Sai dai a baya ta sha nana ta cewa muddin fa ana so ta kulle yarjejeniyar tsagaita wutar nan, to dole sai sojojin Isra'ila sun fice baki ɗaya daga yankin zirin Gaza.
Sannan
Yawwa, sannan sai sun dakatar da kai hare-hare ta sama, sannan kuma a baiwa raguwar Falasɗinawa damar koma gidajen da ba a kai ga rusawa ba a musamman arewacin zirin Gaza. Kamar yadda kika faɗa, masu sharhi sun ce abu ne da kamar wuya, domin a baya-bayan nan shi sakataren harkokin wajen Birtaniya David Cameron din ya ce muddin ana son cimma burin samar da ƙasar Falasɗinu, wanda shi ma kin san batu ne da ya ci ya cinyewa, to fa dole sai an hukunta duk wani mai hannu a harin da aka kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, sannan kuma sai an sa sun fice daga zirin Gaza gaba ɗaya, sannan kuma sai an rushe baki ɗayan abubuwan da suka mallaka.
To Nura, kamar abu ne mai wahala kamar yadda dai muke cewar.
Yawa,
kuma iya takaitaccen lokacin da zamu iya baka kenan a daidai wannan lokaci.
To babu damuwa.
To kai tsaye bari mu je ga hasashen taron tattalin arziki na duniya tare da haɗin gwiwar masu ba da shawara kan fasahar zamani da ya tabbatar da cewa masu aiki daga gida zai koma sama da mutane miliyan 92 kafin shekarar 2030. Kuma kan wannan ne Ahmad Abba ya tattauna da Sanusi Sa'ad, ma'aikaci a wani babban kamfanin sadarwa a Najeriya, wanda kamfanin su ya ba su wannan damar, kuma ga tambayar da ya amsa.
Ne mai yiwuwa gaskiya, zai iya yiwuwa, amma abu ne gaskiya kuma wanda a wasu sashen zai iya ɗaukan lokaci. Kamar ni ina da experience lokacin corona da yake ina da aiki da babban kamfani na sadarwa, mun yi aiki daga gida har shekara 2, kuma har yanzu ma ba mu koma aiki a ofis gaba ɗaya ba. Wato muna yin aiki kwana 3 a ofis, kwana 2 a gida. Kuma akwai manya-manyan kamfanonuwa da suke a duniya wanda suke da rassa a Afirka da ƙasashen Afirka. Wayannan manya-manyan kamfanonuwa, ina da abokai wanda suke aiki a cikin wayannan wasu daga cikin manyan kamfanonuwa. Wato akwai wayanda suke aiki daga gida kawai, ba sa zuwa ofis ɗin kamfanonuwan nan, a gida suke aiki 100%, ba sa zuwa ko ina.
To kamar yadda muka kawo mai sauraro a kanin labaran cewa wato Amurka ta buƙaci ƙungiyar Hamas da ta gaggauta amincewa da tayin da Isra'ila ta gabatar domin wato kawo ƙarshen yakinta a Gaza, wato ta sako Yahudawan da ke hannunta, kamar da yadda muka ji a tattaunawar da muka yi da Nura Ado Suleiman.